Ruwan garinku. Ku bar mata ita kaɗai za ta sha ruwa a rannan. Amma kowane gida za ta je, kowane gida ku tatsi nono isanku, duk garin gaba ɗaya. Amma walakum shirbu yawmin ma'lum, naqatul laha shirb, walakum shirbu yawmin ma'lum, tana da ranan da za ta sha, ko kuma sauran ranaku na mako ranan shan ku kenan. In gobe ne ranan shanta, to ku ɗebi ruwa yadda zai ishe ku har jibi daga yau. Suna yin haka, suna yin haka, sai suka kafirce, suka ce kai, wannan taguwar tana baiwa dabbobinsu tsoro, tana baiwa dabbobinsu tsoro. Da ƙarshe dai suka nemi halakar da ita. Annabi Salihu ya ce musu a'a, hazihi naqatullahi lakum aya fadharuha ta'kul fi ardillah wa la tamassuha bisu'in fayakhudhukum azabun alim, ko fayakhudhukum azabu yawmin azim, ko fayakhudhukum azabun azim. Kar ku taba ta da mummunan wani abu, balle azaba ta same ku daga Allah. Haka nan kuwa ana nan, ana nan, shikenan Annabi Salihu ya ba da wuri baya nan, sai suka kashe taguwa. Da ya dawo ya tambaya ina taguwa, sai aka ce ai wai sun kashe ta. Ta yi ihu? Aka ce ta yi ihu. Sau nawa? Sau uku. To shikenan, kwana 3 za ku rayu, bayan kwana 3 za ku hallaka. Kuma aka yi haka din.
وآتيناهم آياتنا فكانوا عنها معرضين.
Wa atainahum ayatina, mun nuna musu ayoyinmu, fa kanu, suka zama mu'ridina, masu kawar da kai, anha, gabarin imani da waɗannan ayoyin, babban su naqatullahi.
وكانوا ينحتون من الجبال بيوتا آمنين.
Wa kanu yanhituna min aljibali buyutan aminin. Mutane ne wanda suke masu sassakan duwatsu a cikin dutse, za su sassaka duwatsu a cikin dutsen can, sai su yi ɗakuna inda za su kwanta, su amince da faɗuwan duwatsun a kansu, su amince da shigan wani abu daga cikin duwatsun ya same su. Kuma suna sassaka duwatsun suna yin gini da su. Wata hitu min aljibali buyutan aminin.
فأخذتهم الصيحة مصبحين.
Ranan da Annabi Salihu yadda ya gaya musu ɗin nan, salasata ayyam, zalika wa'dun ghairu makzub, walamma ja'a amruna ja'alna, zalika wa'dun ghairu makzub. Sai Allah ya aiko da Jibrilu ya musu ihu, sai suka hallaka.
فما أغنى عنهم ما كانوا يكسبون.
Ma aghna anhum ma kanu yaksibuna. Ayyukan da suke yi na gine-gine masu kyau da kuma sassaka duwatsu su shiga ciki su yi gidaje. Kowa ya je Makka ya ga yadda aka raraka dutse aka maida tafiya na mota ƙarƙashin duwatsu. A cikin duwatsun kuma za ka ratse wani wuri ka ga gidaje, ka ga ɗakuna, wurin bayan gida, wurin wanka, duka ƙarƙashin dutse, cikin dutse. To haka su mutanen Samudawa suke yi, suna sassaka duwatsu suna yin gidaje a ƙarƙashin duwatsu, kuma su sassaka duwatsun su yi gida na alfahari, na gata. Wata ne buyutan farihin. Fa akhadhathum sayhatu musbihin, sai tsawa ta kama su da safiya, sai suka hallaka. Masu karɓan dariƙa, to ku zo, masu karɓan, ku zauna ma duk inda kuke. Ɗariƙar Tijjaniya ba dole ba ne, da haka sauran ɗariƙun waliyai. Allah kwaɗaitarwa ya yi ta yi, ya yi ta kwaɗaitarwa, ya ayyuhal ladina zkurullaha zikiran kasiran wa sabbihu bukratan wa asilan. Ina ce wazkur isma rabbika bukratan wa asilan, ko bukratan wa ashiyan, ko bil ghadati wal bil guduwwi wal asali, duk dai akwai Qur'ani, amma duk dai sai wanda ya sa kansa. Yace inna hazihi tazkira, wa'azi nake muku, faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabila, wanda ya ga dama ya ɗauki wannan hanya zuwa ga Allah Ubangijinsa. Ma'anansa in ka karɓi ɗariƙa da ka yi istighfari, shikenan ka rabu da zunubin da ya raba tsakaninka da Annabi. Sannan sai a baka salati, daga yin salati ka fada cikin fadan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kana yi sai ka ji Annabi ya ɗauke ka ya miƙa ka fadan Allah, kana ce la ilaha illallah, la ilaha illallah, shikenan. Dama faman sha'a ittakhadha ila rabbihi sabilan, ba a ce ila waliyihi ko ila nabiyihi ba, a'a, wa anna ila rabbikal muntaha. Ana karɓa ne dan Allah. Don duk cikin ɗariƙar lazimi da wazifa ba sunan Shehu Tijjani a ciki, ba sunan Shehu Ibrahim.
Daga astaghfirullah sai Allahumma salli sai la ilaha illallah. Kenan ashe ayyuka ne wanda Allah ya yi umarni da su, waɗanda Allah ya cusa mu kiyayyan waliyai da ƙin alheri suke ɓatawa. Ta yaushe istighfari zai zama bid'a? Ai komi kankantan karatun mutum ya ji iza ja, ya ji annabi na cewa astaghfiru innahu kana tawwaban, salatin annabi inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi, la ilaha illallah, da shi mutum yake zama musulmi. In waɗannan abubuwa sun zama bid'a, sun zama ba su da kyau, to kai me za ka yi ya amfane ka a lahira? Wannan ɗariƙa, ɗariƙun waliyai duka haka suke, su 313. Jahilai da maƙiya alheri su ne suke sukan su. Ba mai sukan ɗariƙa sai jahili maƙiyin annabi sallallahu alaihi wasallam. To saboda haka nuzuri ne, idan mutum ya karɓa ba zai bari ba. Wa hu bil ahdi innal ahda kana mas'ulan wa yuhu nuzurahum man nazara an yudi Allah falyudihu. Ba a hada ta da wata ɗariƙa, in an shiga ba a fita, ba a hada da wata ɗariƙa, ita kaɗai za a riƙa Tijaniya. Kuma ba a zuwa ziyaran wasu waliyai, ziyara bara ce. Dukkan waliyan mun yarda da su, muna son su, muna girma su, amma ba za mu ziyarce su ba in ba ɗariƙar Tijjaniya suke ba, saboda bara, ziyara bara ne. Ba za mu bar gidan Shehu Tijjani mu tafi bara gidan wani waliyi ba. Kulawa da sallah da yin ta cikin jama'a, domin mutumin da baya kulawa da sallah ba musulmin kirki ba ne. Lalle ne a kula da sallah, ringa yin ta cikin jama'a, kuma a girmama iyaye, ai musu biyayya. Wanda baya girmama iyayensa Allah yana kiransa jabbaran shaqiyan jabbaran asiyan. Kuma jam'in, ai jam'in wazifa, ai jam'in zikirin juma'a, ko ba a shan taba. Mutum ya karɓi wannan sharadi ko ina yake, ko ban samu hannunsa ba, na ba shi ɗari ga Shehu Tijjani, ya tambayi wanda suka iya su gaya masa yadda ake lazimi da wazifa da zikirin juma'a. Wazkuru isma rabbika bukratan wa asila. Alhamdulillah, na ba ku ɗari ga Shehu Tijjani.
Sai tambayoyi ya kama kallon.
To bismillah.
Mai tambaya na cewa Allah ya kara ma shehi lafiya. Ke tambayar shi ne, mutum ne yake tukin mota, sai Allah ya ya buge wani. To da ya buge wani sai ya zama hatsari haka, motar ta shiga cikin rami. Wanda suke cikin motar kuma mutane uku suka mutu. Game da wanda ya buge mutum uku kenan. Shine wai me ya kamata ya yi?
Duk musulmi ne dukansu?
A to bai faɗa ba ne, ya ce.
To in musulmi ne, mutum zai yi azumi na kwana 60 saboda kafaran kisan kai. To da yake jama'a ne gaba ɗaya, tunda sai na Umaru ya ce idan jama'a sun taru sun kashe mutum ɗaya, ko nawa suke zan kashe su. To ashe kenan nan ma in jama'a sun mutu a kan hanyar mutum ɗaya, in zai kafaran yi kafara ɗaya zai isa musu.
Sai tambaya ta biya kan
To.
Mai tambaya na cewa ya ji wani malami na cewa bai kamata mutum ya je wurin wani neman taimako na abinci ba.
To.
To shi ne yake tambaya ya magana yake, shin gaskiya ne ko ya?
Akwai aya da za ta zo nan gaba cikin wannan sura, mun yi kusa mu je kanta. Dalilin saukanta, annabi ya aiki Abu Rafi'in. Annabi ya yi baƙi ne, babu abinci a lokacin a gidansa. Ya aika wajen Abu Rafi'in, ka je wajen wani ba Yahude, ka ce masa ni ne Muhammadu manzon Allah na aike ka, ka karɓo mini bashin gari, ka karɓo mini bashin gari. Da ya je wajen Bayahude, Bayahude ce sai dai in za a bani jingina, ba zan bayar sai dai in za a bani jingina. Aka zo aka gaya manzo Allah, yaya ni mutumin da sama duk ta yarda da ni, ni amintacce ne, duk ƙasa ta yarda da ni amintacce ne, shi ba zai yarda da ni amintacce ne ba? Sai Allah ya saukar da ayar da za mu karanta nan gaba. Kuma annabi sallallahu alaihi wasallama ya karɓi bashin kwano 30 na sha'ir a wurin Bayahudi. A karɓo jingina ɗin ba sai bayan rayuwarsa, sai na Ali ya biya ya karɓo jingina. Wannan duk annabi na so ya karantar da mu ne. Abubakar yana da dukiya, Usman yana da dukiya, Aliyu, Sa'adu, sai duk dukiyoyi gare su, amma bai nemi ɗayansu ya bashi ba, sai ya aika wajen Bayahude, don a nuna maka mutum ko addinin ku ba ɗaya ba, in ba yaƙi tsakanin ku za ka yarda da shi, ku yi ciniki, ku yi bashi, ku yi komai da shi, ku yi mu'amala da shi ta duniya.
Allah sai tambaya ta gaba.
To.
Mai tambaya na cewa almajiri da ke bara yana cewa a bani don Allah da annabi. Sai wani ya ce a ni don Allah ne zan baka.
Eh, ba ruwansa da annabi ba? Eh, shi ba ruwansa da annabi. Ba ya son annabi. Irin waɗannan mutane ba sa son annabi, balle wali. Shi yasa suke kin waliyai, saboda makiyan waliyai masoya annabi ne. Ba sa son annabi. Kowane karatu zaka ji Allahu wa rasuluhu, lillahi wa rasulihi, innal ko Daga an faɗi Allah sai an faɗi annabi. Man yudi illa war rasula, adi'ullah wa adi'ur rasula. Masu ba sa son annabi suna da son Allah sallansa, ba sa son annabi. A'udhu billahi. Duk wanda ba son annabi kafiri ne, ba zai shiga aljanna ba.
Sai wannan bawan Allah yana roƙon addu'a wurinka, ya ce jini na damun shi, ina son ka
Allah ya yi masa, Allah ya yi masa, Allah ya yi masa.
Sai wata hajiya Leto ta ce tana son kai ma 'ya'yanta addu'a da jikokinta.
Allah ya musu albarka, Allah ya rasu kyakkyawar rayuwa duk da yaranmu da jikokinmu, duk Allah ya musu kyakkyawar rayuwa a cikin musulunci. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah ya ji kanmu, Allah ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da malamanmu da malamanmu. Allah ya ji kan musulmi maza da mata, rayu da matattu. Allah ya biya bukatunmu da bukatun masu neman addu'a wurinmu. Allah ya kiyaye mana mutuncinmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana addininmu, Allah ya kiyaye mana ƙasarmu, Allah ba mu lafiya da zaman lafiya da kwanciyar hankali a Najeriya. Albarka annabi sallallahu alaihi wasallam. Bismillahir rahmanir rahim. Arrahmanir rahim. Maliki yawmiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Sallallahu alaihi wasallam.
طيف سرى أم أن ركبي يمما مواطين خير الناس للسير صمما. وهل يا ترى إني أنيخ ببابه وأمشي بتأديب لطه مسلما. أناجي أمين الله خازين سره ومعطي ذوي الفاقات كنزا ومغنما. أناديه طه منحى منا محمدا أتاك خديم شائب الفود معدما. أأذكر حالي أم كفاك فإنما.
Assalamu alaikum. Za mu tashi a farkon suratul
Saboda haka bai kamata mutumin da ya samu shi Ibrahim kuma ɗan numfashin nan namu mai tsada, wanda da za a tashi wanda ya mutu, wallahi da za a ba shi aron numfashi zai iya ba da duk abin da ya mallaka. Abin da ya sa nake ganin abin